أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci da rai da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da kuma farin cikin sake kasancewa da ku a wannan lokaci namu mai albarka, kuma a cikin shirinmu na Alkur'ani da Rayuwa, wanda yake zuwa muku a kowane ranar Lahadi a kuma irin wannan lokaci. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da ku daga cikin karatun da malam ke karantar da mu a cikin wannan fili namu mai albarka. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani dai, bakon namu wata Ashek Muhammad Awal, yanzu haka yana tare da mu a cikin shi wannan fili din namu, kuma ya sun samu daman karasowa. To akramakallah, muna yi muku barka da zuwa, fatan kun iso lafiya.
Barkan Baki ɗaya, alhamdulillah, muna lafiya, muna fatan kowa na lafiya insha Allah.
Ya kuma hanya? Na'am, to masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, idan suna tare da mu a wancan zaman da yaka gabata, malam ya fara bayani, ko na ce muna cikin bayani ne akan matsala na cewa me yasa shi ɗan adam Allah ya ka halicce shi ta yadda shi ne zai nemo addini da karan kansa, ba Allah subhanahu wata'ala, tunda shi ne mahaliccin ɗan adam, zai iya halittan mutum ya sanya masa cewa ga addinin da zai yi. To amma sai kuma ya kaddara cewa a sai shi ɗan adam ɗin da kanshi ne ya je ya nemo addini ɗin. Sannan kuma idan ya ne saboda addinin sun kasance watan mabambanta, to kuma wanne ne addini na gaskiya wanda shi ɗan adam ɗin zai zamto ya nema kuma ya dace? To malam yana mana magana ne akan wannan maudu'in, ko na ce akan ita wannan matsala ɗin, sai ya zamto lokaci ya mana halinsa. To insha Allah muna fata masu kallon mu za ku ƙara gyara zama domin ci gaban sauraren shi wannan ita wannan matsala ɗin insha Allah. To akramakallah, mun dawo zuwa gare ku, muna fata za ku ci gaba da shayar da mu a cikin wannan fili mai albarka insha Allah. To amin summa amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. Uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gata malam, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya farko akan dukkanin ni'imomin da ya mamu, ya ba mu wannan dama ɗin tare da masu kallon mu da sauraro a daidai irin wannan lokacin. Muna gode mishi godiya ba iyaka. Shi ne mahalicin kowa, kuma ma ya samu daga cikin halittun da ya halitta. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, kuma yana daɗa yi mamu ni'imomi a kowane lokaci. Shi ke kula da mu, bai gaji ba kuma baya gajiya. Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'imomi sai mu ce to mu ma kawai ya kamata mu gaji ba wurin gode mishi. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu irin wannan dama tare da 'yan uwanmu masu kallo da sauraro. Kamar yadda muka sani, muna cikin ƙarshen wata na Sha'ban. Wata ne sosai kamar yadda muka san matsayin shi da darajar shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yana da kyau a ce kuma mun yi bankwana da watan, gashi muna a ƙarshen shi, mu yi bankwana da shi da azumi. Yana da kyau haka nan, kamar da aka samu daga Imam Rida ma yana cewa wanda ya ƙoƙarin azumtar musamman kwana 3 na ƙarshen Sha'aban, to in mutum ya azumci wannan ƙarshen, to za gani ya zo a cikin Mafatihul Janan kamar mutum ya yi sallolin shekaru ne ko shekara 2 ko abin da ya fi haka. To Kaga kenan mutum kamar ya haɗa shekara 2 ne.
Na'am.
Shekara watan da watan shekara ya haɗa su wuri guda. Duk sun zama shekara ya azumin shekara 2 lokaci ɗaya cikin ikon Allah.
Masha Allah.
To suna da dai faloli abin ga ranaku irin wannan na Sha'aban suna da daraja sosai sosan gaske.
Na'am.
So sannan kuma ga watan Ramadan shi ma yana karatowa.
Karatu.
Da fatan Allah ta'ala ya samu daga cikin waɗanda za su azumta shi kuma su azumce shi yadda shi yake buƙata.
Na'am, yana gabatowa. Na'am.
Wani nasiha ko kuma ce wani kira da za mu yi ma junanmu baki ɗaya. Mu yi ƙoƙari tun yanzu mu yi fata ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa azumin da za mu yi na Ramadan ya zama azumi karɓaɓɓe ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wannan yana da muhimmanci sosai. Fatu malam. Mutum ya yi azumi, azumin kuma ya samu karɓuwa.
Na'am.
Duk da dama matsalar da ake samu sai mutum ya yi ta azumi. Misali mutum ya mu ɗauka cewa mutum ya shekara 40 a cikin duniya.
Na'am.
Kaga kenan aƙalla ya samu azumin da ya fi shekara 25 ko fiye da haka.
Na'am. Haka ne.
To amma sai gani da kyal a samu cikin shekara 25 wadda ya samu bayan balaga a ce ga wani azumi wanda ya yi shi ƙwararre wanda gaba ɗayan shi tun daga farkon Ramadan har ƙarshen shi azumin sun samu karɓuwa a wurin Allah.
Na'am. Na'am.
Sai ga mafi yawan mutane kammalallen azumi cikakke karɓaɓɓe a wurin Allah.
Ma'ana kammalallen azumi cikakke.
Sai gani ba kowa ke samun wannan baiwar ba. Saboda me kuma? Saboda wani lokacin kamar mutum yana zo azumi yana zo mishi ne kwatsam ba wani shiri.
Bai shirya ba.
Kaga ya kamata mutum ya shirya ne tun shigowar Rajab. Kasancewa kenan akwai wa ibada wadda take jiranka.
Na'am.
Tunda ita wata ne kawai guda.
Na'am.
Idan kuma ya zo ya wuce kuma shi kenan sai wata shekara. Kaga kenan tun yanzu ake fara shiri kuma ana nema da neman alfarma wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka bawa ya samu. Kaga sai ka nema.
Na'am.
Azumi ne za ka yi mishi. To kai ƙoƙari ka nema kuma ka samu ka yi yadda yake so da taƙawa da tsoron shi. Tunda an ce la'allakum tattaqun.
Tattaqun, na'am.
Saboda an yi shi ne shi azumi an shar'anta shi ne don a ji tsoron Allah. Kenan kuma sai ka nema, ka nemi taimako wurin Allah subhanahu wa ta'ala don Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mutum ya samu ya yi shi da tsoro na Allah. Kaga wannan
Kuma ya shi kuma mai ya zamto ya yi shi karɓaɓɓe kammalalle insha Allah.
shi da in ka yi shi daman da taƙawa da tsoron Allah kenan mutum ba shakka zai samu ya samu karɓa wannan azumin nashi. Amma in mutum ya yi shi kawai dai ya zo kamar dai saba kawai kamar dai dole.
Dole ne. Na'am.
Kamar dai mutum ba dai yana so ba haka dai zai daure dai ya zanke abin ga. Ba dai yana so ba kaga wannan akwai matsala. Ya kamata mutum ya san wata baiwa wace ibada da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon mu yi. Ai shine muke magana kan addinin ga da muke magana akan shi.
Na'am.
Mutum ya san cewa addini da muke yi wata babbar baiwa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Saboda akwai halittu da dama wanda suna son su yi addini ko kuma ya kamata a ce sun shigo cikin wannan fagen namu mu mutane da aljannu.
Na'am.
Amma ba su samu ba. Sai mu kaɗai muka samu wannan falalai. Ka duba dabbobi da ƙwari da tsuntsaye ne da mine ne ga sunan halittu. In ka duba cikin ruwa ne halittun Allah subhanahu wa ta'ala ga sunan barjat.
Na'am.
In sama ne haka nan. Amma wanda ya samu ga falala ta yi ibadar ga kuma da zaɓin shi ba a tilasta masa ba.
Shi. Na'am.
Ya nemi addini nan da ba wai da tilastawa ba da zaɓi.
Ba wai an halicco shi ba ne kawai cewa shi mai addini ne.
Aha, shi mai addini kamar da wasu ke cewa ya kamata da a ce Allah ya halicci mutum kawai shi mai addini ne.
A'a, na'am.
Shi kenan. To tambayar da muka ce to in haka nan ne tambaya mu ma da ke gare mu kenan to tun da ya halicci mutum ma ya halicce shi ɗan aljanna.
Shi kenan.
Ko bai kai sai ya fitar da mahaifinsa ba annabi Adam daga aljanna, sai a bar annabi Adam a can ciki ya ci gaba da haihuwa shi ma a haife shi a can.
Sai a yi ta rayuwa. Na'am.
Shi kenan ka gani ba wai sai ya wani abin gaba. Kaga Allah yana iya haka nan. Amma Allah idan yi haka nan uzurin da zai shigo a nan shine shi Allah subhanahu wataala muna son mu fahimci wasu daga cikin hikimomi nashi na halittar mu da yayi.
Na'am.
Ba wai ya halicce mu haka ne ba kara zube. Ba wai ya halicce mu ba ne haka kawai babu wani hadafi. Kamar yadda muka san duk halittar da yi duk abin da Allah subhanahu wataala ke yi akwai hikima ciki. Kaɗan daga cikin hikimar da Allah subhanahu wataala Ya yi ta a cikin halittar mu shine
Na'am.
shi Allah subhanahu wata'ala kafin yake halitta ba a san shi da sunan Khaliq ba, mai yin halitta. Kai ko Rahman, mai tausai, ba a san shi da wannan ba.
Na'am.
Bayan ya yi halitta, to wannan halittar da ya yi zai yi mata duk ni'imomin da zai yi mata, raziqiyya shi sai ta tabbata cewa shi Razzaq ne, mai rahama ne shi, mai tausai ne shi, latif ne shi. Sai zama duk wannan ni'imomin, duk wannan sifofin nashi na jalaliya na Allah subhanahu wata'ala, na izza Allah subhanahu wata'ala, sai zama yanzu ne suke bayyana ga halittar da ya yi. To yaya kuma za a gane cewa ya yi haka nan? Wace halitta ce duk cikin halittun da yi wanda ya ba wannan ƙabiliyar, ya ba ta wannan damai ta iya gane wane ne shi Allah subhanahu wata'ala? Shi ne ɗan adam.
Ɗan adam, na'am.
Allah ya masa hankali, ya masa ƙwaƙwalwa, ya yi sa da tunani, saboda yana iya gashi nan mun gani irin ƙirƙire-ƙirƙiren da yake yi saɓanin sauran halittu. Shi ne kaɗai yake iya gane wane ne Khaliq, wane ne Rahman, wane ne Rahim, wane ne Ghafur, wane ne Rahim.
Na'am.
Gashi nan duk sifofin Allah subhanahu wataala, waye zai iya gane su? Ɗan adam ne. To shi kuma sai shi ma wai sai zanki tambaya yana cewa shi ma da a yi shi kamar sauran halittu, ya zama kawai shi haka rayuwar shi take, in ma cikin jin daɗi kenan a yi shi kawai cikin aljanna ba tare da ya, ko kuma a yi shi in ma a yi shi cikin duniya amma a yi shi kan wani addini wanda ba sai yana da wani zaɓi ba, bai san ba shi yana ƙulla kan shi ne, yana rage matsayin da Allah subhanahu wataala ya bashi.
Na'am.
Allah ya ce wa laqad karramna bani adam.
Tun na'am. Bani Adam, na'am.
An baka wannan ikhtiyara, an girmama ka, an baka dama sai ka zaɓa, sai ka zaɓi abin da ke so.
A ce ka zaɓi abin da kake so. Na'am.
Yanzu ga ta malam, misalin da ake ba da yanzu, kamar ko da mutum ne ya zo ka gayyace shi, ga ta malam, da fatan ka gayyace mu, ka gayyaci irin watan Ramadan, ka gayyaci mutane shan ruwa, iftar.
Insha Allah. Na'am, na'am, domin iftar. Na'am.
Kaga yanzu akwai bambanci da wanda zai gayyatar mutum ya zo mai da abinci kala ɗaya, shi ne zai tarbe shi da shi, ko kala biyu cikin ma abun, ko kuma wanda zai zo da wanda shi kuma zai zo ma baƙinsa da abinci kala-kala ga su nan lokacin iftar, nau'o'i kala-kala, sai sun zaɓi abin da suke so su ci.
Na'am. Na'am. Nau'o'i kala kala. Na 'ya'yan marmari ne, na daga abinciccika.
Komai, abin sha ne, abinci ne, tattaunawa ga su nan dai abinci kala-kala.
Na'am.
Yanzu da wanda aka ma irin wannan aka ba shi zaɓi ga yanayin zaɓa, da wanda shi kuma zai zo zai tarda abu ɗaya ne ko biyu kawai, wannan dai ne zai yi amfani da shi, babu wani zaɓi. Wani ne zai fi jin an girmama shi?
Gaskiya dai. An fi karrama dai masu gashi nan birjik masha Allah sai sun zaɓa.
Yawwa, ka gani irin yadda kuke karramawa ga ta malam.
Na'am.
To yanzu shi ne wannan Allah subhanahu wataala ke cewa walaqad karramna, mun girmama shi saboda abubuwa ga su na amo barjat, sai abin da muke so mu zaɓa.
Gaskiya ne.
Ka duba in abincin ne ga su nan barjat Allah ya mu cikin su mu zaɓa, kuma yana hore mamu. In kayan tufafi ne wanda za a yi mamu nau'i, ya ba mu tunanin da za mu ƙirƙira nau'i nau'i.
Nau'i nau'i.
In gidaje ne, in abin hawa ne, in rayuwa ce, hatta jinsin da za mu aura ga sunan kala kala, sai mutum ya zaɓa wanda zai aura. Ko a nan duniya kamar abin da muke ci ta da balantana in mun je can lahira abubuwan kuma sai masha Allah, sai wanda Allah ya nuna ma.
Haka ne.
Da fata Allah ya samu a cikin wannan gida mai albarka.
Amin summa amin haka.
To zaɓin da Allah ya ba mutum ba ƙaramar karama ba ne, abubuwan ƙashi sai abin da yake so ya yi. Girmamawa kenan. Shine Allah subhanahu wataala ke cewa laqad karramna bani adam. To kuma sai ɗan adam ya zanki gani a'a, shi dai so yake da a ce daidai a ɗaure shi, a tauye shi, a matse shi, a ce kawai sai abu kaza kawai za yi. Kaga wannan kuskure ne. Tambayar ma zai zama kuskure ne.
Na'am.
Mutum ya ce so yake a ce ga wani addini daman Allah ya zaɓin mishi ga addini da yake so,
Shi kawai zai aikata masa.
shi kawai ya halitta cikin duniya, kuma kar ya bari, kamar da wasu ƙara tambaya suke su ce Allah me yasa ya bari ake saba mishi? Ya kamata kawai kar ya ma bari ma ne a saba mai.
Tunda da shi ƙaharu ne.
Eh, shi ƙahar ne, shi azizi ne shi.
To ya fi ƙarfin kowa, mabuwayi ne akan kowa. Ya kamata ya zama duk abin da za a yi kar a saba mishi. Ko da mutum ya yi niyyar saba mishi kawai sai ya komo ya ce a'a, kar dai mutum ya samu damar saba mai. Kaga wannan kuskure ne shi ma. Tunanin kenan duk ana taɓa iradar da aka ba mutum. Wadda wannan irada ita ce mamba'i, ita ce asalin abin da yake ba mutum karrama wannan da aka mai. Saboda an baka zaɓi, amma da an ce dole ga abu za ka yi guda ɗaya, kai ko da biyu ne ko uku, an tauye mutum. Amma aka baka dama sai abin da kake so ka yi.
Na'am.
Ko addinin ne ga su nan barshata mutum ya zaɓa. Allah ya ce da ya so, ayar da muke mana karanta.
Ka dai kan kawai dai abin da ake so shi ɗan adam ɗin ya kai kansa zuwa ga addini na gaskiya.
Ya yi ƙoƙari ya yi sa'ayi.
Na'am.
Wani ma wata babbar baiwa wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu. Banda duk ya ba mu dama yana son mu nema mu sani wani addini ne na kirki. Cikin addinai ga su nan. Wasu ma mutane suke ƙara ƙirƙirar suna ƙara abin garinsu. Amma duk shi ba su wannan hankalin da tunanin na su ƙirƙiri wannan addinin. Amma akwai wanda shi nashi shi ya zaɓa, wanda har yake cewa inna dina inda Allahil islam.
Islam, na'am.
Ka nemi wani islam ne, ina yake islam ɗin? Kaga kenan tunda akwai addinin da yake so ya zaɓan mu, ga kuma mu kuma wanda muka yi ta yi muna taɓin ga. Ƙwarewa a nan ciki shine mutum ya yi ƙoƙari ya nemi da ƙoƙarin shi wani addini ne na Allah subhanahu wataala. To in ka har ya kasa, in ka har ya kasa, ba dai ya nema ba?
Na'am.
Ya nema iya neman shi, to yana da uzuri. Shine a nan wurin duk masu ma'ilmanta malamai na addini babu saɓani akan wannan tafiya, musamman makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am. Na'am.
Cewa Allah zai bashi uzuri saboda ya nema, ya nema iya neman shi ga abin da ya kai gare shi. Kuma wani irin addini, mu ɗauka wani addini ne wanda ya samu Allah ya sauke mai shi a cikin garinsu, shi kaɗai kai gare shi, shi kuma ba shine addinin musulunci ba, ba shine addinin da Allah subhanahu wataala ya yarda shi ba.
Na'am.
To idan ya mutu akan shi, Allah zai iya sa shi aljanna, zai iya sa shi. Allah ba zai ce ba a'a, kai wannan addinin da kai tun da ya saba da addinin da ni na yarda da shi, to shikenan kai dan wuta ne. Duk ƙoƙarin da yi, duk sa'ayin da yi, ya tafi ga banza.
Na'am.
Sai kuwa in dai yana iya ya nema har a wasu wurare kuma ya ji labari, to ne ya zama muqassir.
Amma ya zauna. Na'am.
Ka gane a nan wurin, to dole ne za a kama shi da laifi. Amma in ya yi nema iya neman shi har ga Allah, kamar da muke cewa har ga Allah, har ga annabi,
Na'am.
iya ƙoƙarin da yake iyawa kenan, kuma ya yi mutu akan wannan neman da ya yi, to shi kenan, shi yana da uzuri. Amma kaga mutum ya zanki ma shi da kanshi yake rufe ma kanshi ƙofar neman sanin addini. Suna nan da yawa mutane, zaka ji kuma kowa da irin nau'in shi, kamar yadda wani zaka ji ya ce maka, kamar wanda wai misali ne nake ba da wanda haƙiƙi wanda an taɓa faɗa mana irin shi.
Na'am.
Ka ce ma mutum ya kamata ka nemi sanin addinin ka, kai ƙoƙari ka gyara rayuwarka, wannan tarbiyya da kake fuskanta ba daidai ba ne, addini ba haka ya koyar ba. Sai ce shi yasa baya sai koyi addini yanzu, shi so yake sai irin rayuwa ta yi ɗan nisa haka.
Masha Allah.
Lokacin in ma nema za ya sai ya abin ga ya, amma yanzu ya nema ya sani akwai matsala, saboda in yi sani to shikenan kamar ya ƙwalla kanshi da kanshi.
Na'am.
Ma'ana dole yanzu zai aiki da abin da ya sani, shi yasa bai ma san ya sani, dan kar Allah ya kama shi da laifi. Bai san wannan faɗar kanka da ita ma laifi ba ne.
Sosan gaske.
Saboda Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka faɗa, ya samu mu neman san addini ko ina muke. Ya kamata mu sani, kamar yadda muka san muna son mu san abubuwa na rayuwa, to haka muka zama dole mu nemi sanin addini. Shi yasa muke magana akan wajibin sanin addini. Fitra ce, halitta ce tare da mu ne aka yi. Kamar yadda ka san mutum, mu ƙara ba da misali kan wannan fitra ɗin wadda tana yawan mutane har yanzu kan ba su fahimce ta da kyau ba.
Na'am.
Yanzu ko gini zai mutum zai yi, kafa ta mana Allah ya ba mutum wanda ba su da ikon, ba su da gidan zama su samu su gina.
Na'am. Amin summa.
Mutum zai gini, kaga yana buƙatar ƙasa, yana buƙatar abin da za a haɗa da ƙasan nan a kwaɓa ta, siminti da sauransu, da ƙarahuna da abubuwan duk kayan aiki da ake nema a zo a yi gini ko?
Na'am. Siminti da sauransu. Na'am. Na'am.
To duk wannan abubuwan da za su haɗuwa, Kaga wani kowane ɗauka ɗauka juz'i cikin wannan aikin da ake yi. In ba wani za gani ma suna da muhimmanci sosai, in babu su ginin ma bai tabbatuwa. To kamar haka nan ne halittar da aka yi mu ta mu nemi kaiwa ga Allah subhanahu wataala. Allah saboda yana son mu san shi, mu zo zuwa gare shi.
Na'am.
Ya halicce mu ai. Asalin ya halicce mu saboda wannan ne. Mu san shi, mu san shi wane ne shi, sifofin shi, shi wane ne Allah subhanahu wataala.
Na'am.
To saboda haka nan ne kenan yasa neman shi tare da mu wani abu ne kamar yadda ka san ka kwaɓa ƙasa za ka yi gini, akwai abubuwan da ka sanya wanda suke da muhimmanci sai da su za su haɗa. To haka nan Allah subhanahu wataala ya haɗa san addini, sai da shi ne aka gina mu, aka halice mu.
Na'am.
Na'am, ya samu mu san sai gaba ɗaya ya samu mu san mu nemi ilimi. Shi ilimi wani abu ne kamar da mutane suna ta magana kan ya kamata a yi magana kan ilimi wasu daga cikin tambayoyinsu.
Na'am.
Shi kan kanshi a ce neman sanin addini, a yana magana ne kan ilimi, saboda addini bai rabuwa da al'amarin ilimi.
Wato a tare suke.
Tare suke. Na'am, akwai wani addini wanda shi ba ilimi ba ne, kamar addinan da ba Allah subhanahu wataala ya yarda su ba, ƙirƙirar wasu mutane ne can suka yi, wannan ba ambatan shi ilimi. Amma in addini mutum yake nema na musulunci, to shi addinin musulunci shi kan kanshi ilimi ne. Shi kan kanshi tare da shi, tare da mu aka halicce shi, aka ce ko kuma aka halicce mu tare da shi saboda mu neme shi. Sanin shi ilimi ne. Shi yasa a nan wurin mu san cewa ilimi da addini kamar nisbarsu muka kuma cikin mantiki.
Na'am. Na'am.
Nisbarsu umumu wal khusus ne mutlaqan a nan wurin wanga misali zan ba da.
Na'am.
Saboda mi dukkanin addini ilimi ne, amma ba dukkanin ilimi yake addini ba.
Na'am.
Saboda akwai ilimomi wanda suke sun shafi wani abubuwa na daban ba cikin addini ba.
Haka ne.
Amma shi addini dukkanin shi ilimi ne, ba yiwuwa ka samu wani abu wanda cikin shi ba ilimi ba ne. Mun lura da wannan ƙadiyya.
Na'am.
Shi yasa ma hatta malaman addini da shimawa wanda suka kasance bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda mu sun riga mu zuwa, za ka same su aikin su, hidimar su a cikin addinin ne suka iya ƙirƙiro ma wasu ilimomi wanda asalin ilimomin da yanzu ake takama da su duk gare su suke komawa.
Alaihi wasallam. Haka ne.
Duk gare suke komawa. Yanzu ka diba kama irin Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, wanda har almajirai gare shi manya manya, gangaro irin su Jabir bin Hayyan.
Hayya, na'am.
Ga su nan ma'ilmanta ne wanda a cikin ilimin hisabi sun yi nisa da kuma yawa aljabra da sauran ilimomi.
Aljebra ko. Na'am.
Duk gare su aka samu daga kuma ilimin da suka koya, saboda shi ilimin addini na baka dama ka koyi wasu ilimomi ma daban. Wanda a yanzu sai ake ganin kamar wa'anda suka keɓanci wancan ilimin kamar su ne ke da ilimi, su wa'annan ba ilimi ba ne da su.
Kamar ma su ne ma suka ƙirƙiro shi ilimi ɗin.
Suka ƙirƙiro shi ilimin.
Bayan kuma a hannun musu.
A hannun musulmai suka karɓe shi. Ka gani? Saboda nan ne kake fahimta cewa lalle ashe addini da Allah subhanahu wataala ya yi shi, mu neme shi din shi ne yake ba mu dama ma mu ci gaba da rayuwa. Mu san wace ce rayuwar da muke tare da ita. Ya za mu gyara ta? Ya za mu san yadda ya kamata mu yi daidai cikin ga rayuwar? Yadda ba za mu yi kuskure ba, yadda za mu samu jin daɗin wa rayuwar. Sai da addini. Saboda asalin halittar mu tare da wannan ne. To a taƙaice da Allah subhanahu wataala ya so zai iya yin mu bisa kan addini guda, bisa kan abu guda. Kamar da yake cewa law sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Ko da ke kafin nan yanzu wani misali ya zo mani janibin ilimi wanda yana da kyau a ce ko da tambaya ce mu bar mu masu kallo da sauraro.
Na'am. Na'am.
Shine akwai daga cikin malamai na Garbiyawa wanda ake ce ma Aflaton. Mutane sun san shi, tana yawa sun sha shi labarin shi, musamman masu karatun falsafa da abubuwa sun sha shi labarin shi.
Na'am. Falsafa, na'am.
Almajirin Socrates, almajiri ne wanda ya tasirantu sosai da malamin shi Socrates. Shi kuma da shi ma ɗalibin da ake ce ma Aristo. Dukkan su ma'arufai ne. Shi Aflaton ɗin ma wanda ake ce ma Plato, shi ya kasance ma shi ne wanda ya assasa kamar ginin farko na falsafa na Garbiyawa.
Na'am.
Za ka same shi sha'iri ne shi, marubuci ne shi, Mai ilimin siyasa ne.
Masha Allah. Duk ya haɗa.
Ya haɗa sosai, yana da ilimi sosai. To ya kasance wata rana yana zaune, sai ga wani mutum ya zo wurin shi, sai yake ba shi labarin ya ji wani yana yabon Aflaton ɗin. Kuna fahimta da kyau?
Na'am.
Yana ba shi labarin ya ji ana yaban shi.
Na'am.
To sai shi Aflaton ya tambaye shi wane ne yake yaban shi. Sai ke cewa ai wane ne, wane ne. Kuma ga abin da yake cewa, yana cewa shi bai taɓa ganin mutum kamar Aflaton ba.
Na'am.
Mutum ka same shi ga ilimi, ga sanin rayuwa, ga kaza, yana yaban shi, yana yaban shi.
Ga kaza.
Shi yasa ke cewa shi bai ga mutum kamar shi ba, kuma yana ganin ba za a yi wani mutum kamar shi ba a nan gaba.
To, subhanallah. Na'am.
To shi Aflaton me sai shiga damuwa. Yaban shi ne fa aka yi, amma sai ya shiga damuwa. Da hankalin shi ya tashi, duk ya shiga cikin tunani da ruɗuwa. Sai shi wanga mutum yake ce mishi, lafiya Aflaton, kai da na zo maka da labari ma mai daɗi, ina sanar da kai cewa ana yaban ka ne.
Na'am. Sai kai murna.
Ya kamata kai murna ne, amma kuma sai na ga ko ni ne na ɓata maka rai cikin maganganu na, akwai abin da ya ɓata maka rai? Ya ce a'a. Ya ce babu abin da ya ɓata maka rai kai daga gare ka ba, kai ka ɓata maka rai ba. Amma dai wanda kake bani labarin yana yabona, wani mutum dai wanda kowa ya san shi jahili ne, ba ilimi ne da shi ba. To shi ne ke yabona. To shi yasa na shiga cikin damuwa. Shi yasa na cikin takura. To tambaya a nan, me yasa malami mai ilimi irin Aflaton ko duk wani malami ma bai san jahili ya yabe shi?
jahili Ya yabe shi.
Ita ce tambayar da za mu bari. Dan ba mu san ba mutane sun fahimci, a nan za ka fahimta miye muhimmancin ilimi.
Na'am.
Ita tambayar za mu bari in lokaci ya yi na kira in sun ji, sai mu dakala cikin wannan tambayar.
Insha Allah, sai ya zo ta amsa mana. Na, insha Allah.
Su kama su ma kamar da suke mu tambaya, su ma ya kamata mu mai da abin ga zuwa gare su. To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna mu cewa addininmu wani addini ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi ne, shi yasa ya yi mu tare da shi. To muka zo cikin dalili na biyu mai girma wanda yake ƙara nuna mu cewa akwai wata alaƙa ta musamman.
Na'am.
Akwai wata alaƙa ta musamman wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sama mutum da addini. Wadda ita wannan alaƙa duk inda ɗan adam yake tana bibiye shi. Sakamakon kuma hankali da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma mutum. Shi ne in yana duk rayuwar da ke ciki, abin da yake ciki, za ga yana ƙoƙarin ya zanki bincike game da abin da yake faruwa. Yana son ya yi bincike, yana son ya san abin da ke cikin sammai ne. Ɗan adam so yake sai. Shi yasa mu gani mutum har yana iya ya tai waccan duniya ɗin. Duk duniya da ya ji labari in dai yana iya tafiya zai tafi.
Na'am.
Sai in ya ji wurin bai tafiya, bai yiwuwa a yi tafiya wurin kamar irin rana. Kaga amma duniyar wata fa.
Ana zuwa.
Yanzu haka cikin ruwa, ina ne ɗan adam bai ƙoƙari ya shiga ya nemo halittun da ke cikin ruwa? Cikin daji fa, wuraren da ke da kwai haɗari, zai iya haɗuwa da namun dajin da za su iya a lokaci guda su yayyaga shi. Amma ɗan adam za ka same shi can yana neman ilimi, yana neman ya sani. Saboda wannan neman sanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya samai, duk kuma me yasa Allah ya same shi, har kuma duk lokacin da yake nema yana ƙara samun sani, yana ƙara jin kuma so yake sani.
Haka ne.
Me yasa ya same shi? Asalin shi inda mun lura, duk dan ya kai ga addini ne, dan ya nemi addini. A ƙarshe ya ce wai waga rayuwar da ke cike da irin wannan abubuwa, abubuwan ban mamaki.
Na san kaza, na san kaza, na san kaza.
Wai waye ta?
Na'am.
Aha, waye yi ta? Ya aka yi ta haka? Kai kuma wane ne wannan akwai hikima da shi? Ko ya kamata mutum ya sa alamar tambaya ce, ya kamata ya nemi waye ya waga halitta.
Na'am. To haka haka za mu ɗan huta. Za mu ɗan je Za mu ɗan je hutu.
Dan da nan haka? To, bari mu dawo.
To insha Allah. To masu kallon masu girma, muna fatan za ku dakace mu. Alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To akramakallah, kun koro mana bayani kuma sai lokaci ya mana hali insha Allah.
Na'am, haka ne.
Muna cikin bayani hujja ta biyu wadda take ƙara tabbatar mamu da cewa neman addini a wurinmu wajibi ne, neman sani a wurinmu wajibi ne.
Muna fatan ku ci gaba. Na'am. Wajibi, na'am.
Ilimi a cikin wannan tafiya ta rayuwarmu wajibi ce, saboda mi? Allah subhanahu wataala ya yi mu da neman ilimi, ya yi mu da neman haka nan, muna son mu sani. Duk wanda zaka samu cewa yana da ragwanci wurin sani, to akwai matsala tare da shi. Saboda ɗan adam ba a yi shi ba don ya zauna da ɗan ƙaramin sani. Ya kamata ne ya ta nema, ya ta nema.
Shi kullum yana neman abin da bai sani ba ne, kuma yana so ya sani.
Yawwa, abin da bai sani ba. Kuma Allah subhanahu wataala ya hikimar yin haka nan ya yi ta ne saboda mi? Saboda ya kai ga addinin shi.
Na'am.
Ya kai ga addinin shi. In yi kai gare shi, a lokacin zai fahimci rayuwar shi yaya take da muhimmanci. Dukkanin lokaci, ka sakan ne, minti ne, awa ne, rana ce, sati ne, abin da ya sama, zai fahimci cewa wani irin muhimmanci ke gare shi a tattare da shi.
Na'am.
Amma kuma sai yana addini ne yake fahimtar haka nan. Ko da bai addini, ilimin shi yana nuna mashi cewa rayuwar shi tana da muhimmanci, amma ya san asalin muhimmancinta na haƙiƙa sai ya shiga cikin addini.
Na'am.
Saboda yanzu misali za ka sami korin turawa, za ka suna kula da lokaci, aiki suke, mi suke, suna kula da lokaci.
Haka ne.
Amma kula da lokaci iya kashe mene ne? Ya kashe a wannan duniya ɗin mi su kai ga abin da suke so, aiki ne suke su yi shi daidai cikin lokaci, cikin tsari da komai, su iya kashe kenan. Amma shi wanda ke addini, abin shi ya wuce nan. Saboda mi? Rayuwar shi zai tsara ta ne ta tsaru ta yadda wanda ya halicce shi zai ba shi babban takwici. Ba wai kawai ya yi ta ba ne don ya ji daɗi ya samu abin da ke so na duniya shikenan. A'a, ya yi ta ne saboda ya samu yarda a wurin Allah. Kuma Allah subhanahu wataala zai ba shi babban tukuici akan tsara rayuwa da yake yi. Kamar da Imam Malik yake cewa ittaqullaha wa nazmi umurikum.
Na'am.
Ku yi tsoron Allah, ku tsara rayuwarku, ku tsara al'amuranku, ku tsara su.
Al'amuranku. Na'am.
Saboda mi? Saboda an yi ku ne don ku zama cikin tsari. Ƙwaƙwalwarku an yi ta ne tana son ta zamo tana tsare. Shi yasa aka sa ku nemi ilimi, aka samu ku san neman sani. A taƙaice ilimi a cikin wannan addini ɗin, duk wanda yake ma tunanin cewa yana da ƙaramin, akwai babi na musamman za gani ka duba ko cikin littafin Alkafi, ɓangaren neman ilimi kawai yana magana kan ilimi, ko ɓangaren aqal, yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan hankali yana son mu zanki aiki da shi. A imman mu alaihi salam sun kasance suna shayar da mu cewa lokaci yana da muhimmanci, ba irin yadda ma mu muke fahimtar shi ba kayan mu fahimci addini.
Na'am.
Muna son mu ƙara fahimtar menene ka san addini da bayan kafin ka san addini da bayan ka san addini.
Ka san addini. Na'am.
Mu duba cikin littafin Mafatihul Janan, addu'an nan ta Makarimul Akhlaq, littafi Mafatihul Janan na Sheikh Al-Abbas Al-Qummi ko kuma Sheikh Abbas Al-Qummi, wanda aka buga shi a Beirut, Lebanon.
Na'am.
Wanga bangon gashi nan ana iya nuna masu kallon mu da sauraro. Cikin shafi na 101, du'a'u Makarimul Akhlaq ya fara da addu'a inda yake cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa balligh bi imani akmal al iman waj'al yaqini afdal al yaqin.
Wa ali Muhammad. Na'am. Na'am.
Sai ya zo har inda yake cewa wastafrigh ayyami fi ma khalaqtani la. Sai ke cewa ya Allah, ina roƙonka ka sa lokutan da ka halicce ni ko ranuka wanda ka halicce ni saboda su, ko kuma ka sa ranuka na
Na cikin rayuwa na kenan.
na cikin rayuwata akan abin da ka halicce ni saboda shi. Ka sa su, ka keɓance su akan yadda saboda shi ne, mene ne ka halicce ni saboda shi? Shi ne biyayya gare ka, ɗa'a gare ka, kyautata maka, in daɗaɗa maka da ranka, in samu yardarka, har in kai inda zaka shaide ni ka san daga cikin wanda ke cewa radiyallahu anhum wa radu an.
Bauta maka. Wa radu an.
Kenan ka keɓance ranuka na, ka sa ranuka na, lokuta na gaba ɗayansu ka sa su cikin abin da ka halicce ni saboda shi. Kaga idan mutum yana addini, yanzu lokutan shi wanda yake ƙididdigewa, Da kafin ya shiga addini yana ƙididdige su ne kawai saboda ya kai ga wani hadafi na rayuwa. Amma yanzu a cikin addini mi yana ƙoƙarin ya ƙididdige su ne cikin neman yarda Allah subhanahu wataala. Wani ne bambanci tsakanin wanga da wancan? Kana ƙoƙarin ka alaƙantar da kanka da Allah mahaliccinka a cikin lokutanka, a cikin lokutan da ya yi ka saboda su.
Na'am.
Kaga kenan ba ka ma gane muhimmancin rayuwarka in ba kana cikin addini ba. In ba ka ba duk mutum zai tafi. Shi Allah, shi yasa Allah subhanahu wataala da yake cewa wala tansa nasibaka minad dunya. Wai ana son a ce mamu nan rayuwar mu ta duniya ba ita ce asali ba.
Na'am.
Ba ita ce asali ba saboda ita ce ake son mu aka halicce mu.
Aka halicce mu ba. Na'am.
Addinin nan saboda shi ne aka halicce mu. Amma muna cikin wannan addinin, ma'ana mu bashi dukkanin lokaci da ya kamata mu bashi, mu san shi, mu koye shi, mu bi shi sau da kafa yadda ake yin shi. Amma cikin haka nan mu ɗan ebo wani lokaci mu sa kuma mi na rayuwa. La tansa, kar ka mance. Amma sai zama miye akasin haka ne ke faruwa ga mutane.
Gaskiya ne. Duk lokacin namu yana can.
Yana wajen rayuwa.
Shi kuma can lahiransa ya zanto ɗan kaɗan ɗin.
Sai a ɗan nema mata ɗan kaɗan. Shi sa wani ko sallah aka kira da gaugawa za ga ya yi ta ya ƙare.
Na'am.
Saboda me? Saboda shi lokacin da ya ba addinin nashi wanda saboda shi aka halice shi fa, ɗan kaɗan ya ba da, ɗan kaɗan ya yarda ya zama cikin lokacin shi da shi da Allah subhanahu wataala. Alhali shi Allah da yake cewa wala tansa, yake cewa ma'ana cikin lokacin da duk naka na addini ne, kar ka ce duka addini za ka yi. Shi Allah ya riga ya masa in dai kana son kai addini yarda dai a wurin shi, lokacin ka gaba ɗaya kamata ne ya kasance na addini, na ibada. Sai dai ka ɗan ebi wani yanki ka sa na neman rayuwa ka dan ka zamo da shi ne za ka rayu, za ka ji ka sha kuma ka ji daɗin yin ibada. Amma ba wai mu juye abun ba a ce wa wala kama ya koma wala tansa nasibaka min al-akhirah. Allah ba haka ya ce ba. Wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Mina duniya.
Saboda haka kenan mu lura da wagga magana sosai ta Allah subhanahu wataala, mu ƙara fahimtar me yasa Allah subhanahu wataala ko me yasa muke ƙoƙarin mu sanar da junan mu nan cewa addini da Allah subhanahu wataala ya yi mu saboda shi yana da muhimmancin gaske sosai. Sanin shi yana da muhimmanci, yana da haɗarin gaske kuma mu yi wasa da neman sanin shi. Shi yasa mun kawo da misali wancan satin da ya gabata na cewa cikin ƙarƙashin wannan hujja ta biyu, dalili na biyu, mutumin da zai zo yana tsakiyar hanya zai samu kanshi hanyoyi ga sunan, za ka same shi sai ya yi bincike don kada ya faɗa ga haɗari.
Na'am.
Ko? To haka nan addini ya kamata ya neme shi don shi ne ma aula
Haka ne. Wanda za ta yi waɗin, na'am.
ya kamata a yi bincike a kan shi. Saboda me? Saboda ka zo ne za ka wuce.
Kuma baka san wacce ce sahihiyar hanya ba.
Yawwa. Mun zo ne mu dukan mu a cikin wannan duniyar.
Wacce ba haɗar a kanta.
Mun samu kanmu ne za mu wuce. Kamar da muka biyo ta hanyar mi cikin mahaifanmu.
Na'am.
Ta nan muka biyo muka wuce. Rayuwa duka wata nawa ne? Wata 9 da 'yan kwanaki.
Na'am.
Amma muka ƙare wani rayuwa muka zo ga rayuwar ta duniya. Nan ma za mu wuce, za mu shiga ta cikin kabari. Can ma za a wuce, za a tafi can ranar lahira. Ma'ana za a yi ta daga ranar barzakhu, ita ce ta cikin kabari, kuma za a koma wacce rayuwa inda nan ne tubalas sara'ir. Nan za a zo a rarrabe kowa a bashi sakamakon shi. Faman utiya kitabahu bi yaminihi, wani kuma za a bashi bi shimalihi.
Shimali.
Za a ba kowa littafin shi. Kenan akwai wannan lokacin zai zo tabbas sai an wuce da rayuwar da ake ciki. Saboda haka kenan dole mu yi mata tanadi, mu yi bincike, bincike na gari. Ba wai kai sama sama ba, mu ɗauka cewa duk abubuwan da muke gani sama sama ne kawai mu bi rayuwa haka nan. Kar mu yi haka nan. Kaga wannan kenan. Sai mu duba a cikin Usulul Kafi, littafin Usulul Kafi wa na Allama Al-Kulaini.
Na'am.
A cikin wannan littafin nashi akwai wata riwaya wadda Imam Rida yana son ya karantar da mu wata karantarwa, wata ganawa da ya yi da wani domin ya sa wannan mutumin ya fahimci wane ne Allah subhanahu wa ta'ala, me yasa kuma hujjar da ake kanta ta addini ta fi zama mai ƙarfi, ita ce hujja, ba wata hujja ba ta daban. Kamar yadda muka sani, kullum sun kasance a imma alaihi salam Rayuwarsu haka ta kasance, su yi isbatin wane ne Allah subhanahu wata'ala, wace irin ƙudura gare shi, wace irin izza gare shi.
Na'am.
Addinin da muke akanta, shin addini ne ingantacce daga Allah subhanahu wata'ala ko kuma a'a? To ku duba cikin wannan riwaya yake cewa haddathani Muhammad bin Ja'far al-Asadi an Muhammad bin Isma'il al-Barmaki ar-Razi an al-Hasan, har zuwa inda yake cewa gashi nan shi wanda yake mun bayani akan wannan riwaya yake cewa dakhala khadimin Rida ne, wani khadimi ne shi ma dan Khurasan ne, mutanen Khurasan ne, garin da Imam Rida yake shine Mashhad.
Na'am. Ya Imam. Na'am.
To shi wannan khadimin na Imam Rida alaihi salam qal dakhala rajulun min az-zanadiqa ala Abi al-Hasan.
Na'am.
Ɗaya daga cikin wasu wani mutum na daga zanadiqa.
Na'am. Zandiƙai ko?
Yawwa.
Ko a ce musu zindiƙai ko?
Zindiƙai. Yana daga cikin mutane daga zanadiqa wanda su ba su yi imani da Allah subhanahu wataala, ba su imani da addinin gaba da muke a kan shi. Suna jayayya ma, suna ganin cewa su abin da suke kan shi shine daidai. Suna ganin masu yin addini shirme ne suke, wahalar da kansu ne suke yi. Ala Abil Hasan alaihi salam wa indahu jama'atun faqala Abul Hasan. Shi wannan mutumin ya shigo ya sami Imam Rida alaihi salam, a wurin shi akwai jama'a.
Na'am.
Sai Imam Ar-Rida alaihi salam yake cewa ayyuhar rajul ara'aita in kana alqawlu qawlakum. Sai ya fara yi mashi bayani saboda ya san wane ne.
Na'am. Wane ne shi?
Wane ne shi? Sai ya fara mashi magana yake cewa yanzu mu ɗauka cewa hujjarku, dalilinku na cewa addinin da muke yi shirme ne, ku ne ke bisa kan daidai, mu muna wahalar da kanmu ne. In ya kasance zancenku, faɗarku ita ce gaskiya, walaisa huwa, ita cewa ba ita ce gaskiya ba, in shi Imam Rida.
Na'am.
Amma mu ɗauka cewa ita ce gaskiya, walaisa huwa kama taqulun, to alasna wa iyyakum shara'an sawa? Shin ashe ba za mu waye gari ran lahira ba?
Cewa duk ɗaya muke da ku.
Duk ɗaya muke. Kamar ya duk ɗaya muke?
Na'am.
La yadurruna ma sallaina wa sumna wa zakkaina wa aqrarna.
Na'am.
Abinda muka yi na sallah ba zai cutar da mu ba. Tunda ba a cewa a ku kun yi lahi. To tunda babu wani abin ga mu ɗauka cewa mun wuce ga rayuwa, mun tarda wata rayuwa, kamar yadda muka ba da misali, mun wuce rayuwar mahaifa, mun shigo ta duniya, kuma za mu wuce wannan.
mahaifa, mun shigo ta duniya.
Tabbas mun gani ai ana shiga cikin kabari, akwai wata rayuwa ta can.
Barzakh. Na'am.
To ko da daga can ma a tsaida daga nan wurin a zo sai muka tar, sai a tar da ba daga nan ne iya rayuwa kenan. Da mu da ku akwai matsala? Babu matsala. Ku ba ku yi imani ba, ba ku yi sallar ba, ba ku yi azumin ba, ba ku ba da zakkar ba, ba ku tsaida tauhidi ba, kuka yi imani da Allah subhanahu wataala. Mu kuma mun yi, mu dai da muka yi mu ba zai cutar da mu ba. Tunda ku ne akan gaskiya, ma'ana mu tarar lahira babu aljanna, babu wuta, shikenan da abubuwan da ake faɗa babu su.
Babu wuta, na'am.
Wannan kenan shine fasakatar rajul.
Na'am.
Sai wannan mutum, wannan mutumin daga zanadiƙa ya shiru.
Sai mutumin ya shiru.
Thumma qala Abul Hasan, sai Imam Hasan. Daman sun suka zo za su shayar da kai ilimi ne kai tsaye, sun san abin da kake buƙata a imma alaihi wasalam.
Sai a shayar da kai.
Za a shayar da kai. Qala Abul Hasan, sai Imam Rida alaihi salam ya ci gaba da cewa wa in kana alqawlu qawluna. To.
Na'am.
To amma fa a ina take? Idan zancen ya zama zancen mu ne, faɗar ta ita ce tamu, wadda muke faɗa muku cewa akwai Allah subhanahu wataala, ya yi mu ne don mu bauta mishi, mu san shi, mu bauta mishi, mu samu yarda shi.
Na'am. Tamu ce. Na'am.
Wa huwa qawluna, sannan kuma wannan faɗar mu ɗauka ita ce, tunda ita ce gaskiya, mu a wurin mu ita ce gaskiya. Alastum qad halaktum wa najawna? In ka haka ta faru sai ta bayyana, a lalle haka ne, ga wuta ga aljanna. Yanzu shin ba ku halaka ba?
Gaskiya ne. Mu kuma mun tsira.
Mu kuma mun tsira. Kun ga kun yi wahalar banza, ko kuma ku ce kun yi rayuwa, kuka yi ta shagalinku, kuka yi ta shagalinku, ba abin da kuka yi na ibada.
Tunda ko kun ce ba addini, ba ku yi komai ba. Na'am.
Kun ga kenan kun halaka, tun da gashi yanzu za a sa ku wuta, ba wa wanda zai tsira da ku saboda ba ku yi ayyuka na ƙwarai ba. Mu kuma mun tsira.
Faqala rahimakallah. Sai ke cewa to awjidni kaifa huwa wa aina huwa. To na ji Allah ya maka rahama, yake ce mai Imam Rida. Ya ji yanzu abin da yake so ya sanar da shi Allah ya yake,
sannan kuma ina yake.
Sannan kuma ina yake. Sannan Imam Rida, waga magana an yi maka, an tabbatar maka da addini. Addini dole ya zama shine gaskiya abin da muka zo mu yi wannan duniya din. Aikin da muka zo mu yi fa ne a wannan duniya din. Ba mu zo don mu yi wani aiki ba. Asalin aikin da muka zo mu yi a wannan duniya shine addini. Kuma tattare yake da sallah, azumi, zakka da sauransu. Mun zo ne don mu yi wannan aikin. Kenan wanda kuma ya shar'anta aikin a nan wurin ba ma sai ka tsaya neman wane ne ba, ba sai ka san haƙiƙanin ya yake ba. Yake cewa wailak, kai canka, innal ladhi dhahabta ilaihi ghalat, inda ka tafi hanyar da kake akanta shirme ne kake akanta. Huwa ainal ain, ko kuma ayyanal ain, shi shine ya samar da Ina ɗin da kake tambaya.
ina ɗin.
Ma'ana kafin shi babu wani ina. Bayan ya halice mu ne sai ya mamu ina can da can da can, saboda mu yayi mu jikunkuna ne, jiki ne mu, haka yi mu. Muna buƙatar mu samu wuri mu zauna, mu samu wuri wanda za mu kwanta, mu samu wanda za mu tafi. Amma shi ba haka ba ne ba. Shi ya samar da wurin. Huwa ayyana al'aina bila ain, ba tare da wani wuri ba. Wa kaifal kaifa bila kaif, shi ne ya samar da yanayi, samuwa, kamar ka ce kaifiya ko, shi ne ya samar da ita ba tare da kuma wannan samuwar ba, ba tare da wannan kaifa ɗin ba. Ma'ana kaifa kamar ka ce yaya yake, yaya ɗin nan shi ne ya samar da yaya ɗin, ba kuma da yaya ɗin ba. Ya wuce tunanin ɗan adam. Saboda mi? Saboda shi Allah subhanahu wataala ba da halitta shi ake gane shi ba. Kuskure ne ka ce ka kalli, in dai za ka kallon halittar ɗan adam da wasu halittu ka ce ka gane Allah, to kuskure za ka yi. Saboda shi ɗan adam yana buƙatar wurin zama, yana buƙatar abin da zai ci, yana buƙatar da idanun da yake kallo ma, yana buƙatar wannan ƙwayar idanu, yana buƙatar hanci don ya yi numfashi, yana buƙatar baki don ya ci abinci ko kuma shi ma ɗin ya numfashi ko ya sha abin sha, yana buƙatar kunne don ya ji.
Shaƙa numfashi.
Kunnen yana taɓuwa ba zai ji ba. Yana buƙatuwa da irin waɗannan abubuwan. To yaushe kuma yana buƙatar wuri wanda zai zauna ko wanda zai samu kanshi, yana buƙatar yanayin da yake buƙata, yana buƙatar shi kan kanshi. Yana da buƙatuwa, buƙatuwa, buƙatuwa ga ta. Saboda an yi shi, shi muhtaji ne, shi mumkinul wujud ne. Ma'ana an samar da shi ne, ba wai shi samar da wani abu ba. Shi wanda ya samar da shi wajibul wujud ne. To yaushe zaka tambaya wai yaya yake? To shi ya samar da wannan yaya din, shi ya samar kuma da ina ne din. Fala yu'rafu bil kayfufiyya.
Na'am.
Ba a iya sanin shi ka ce yaya, ba a iya kamanta maka shi. Kamar da nake faɗa cikin wata aya, laisa kamithlihi Shay.
shay.
Babu wannan abun da yake kama da shi, ballantana ka ɗauka ka ce Allah to ga yadda yake, ka ba da misali da shi. Wala bi ainuniya, ba ka iya ba da misali shi ka ce ka san shi da wai ina, saboda shi Allah a ko ina yana nan, a ko ina yana nan. Ƙaramin misali shi ko haske, ko hasken rana, ko haske, gashi nan za mu gani ko ina akwai shi. Halitta ma ce ta Allah, amma ga ta nan ko ina akwai ta. Iska wannan ko ina akwai shi. Wannan ba mu mamaki shi, amma sai an ce da Allah an ce ko ina na, sai ka mutum yana kamar yaya a ce ko ina na, yana a wannan gari, yana a wancan gari, yana a wancan garin. Kai kai Wannan yar duniya ganin ta kake, faɗin ta kake gani, kana ganin girman ta.
yana a wancan ƙasan.
Saboda mi? Saboda baka san wanda ya yi ta ba ya fi ta girma. Kullum yana son mu zan ki faɗin haka na a cikin salolin mun ba mu lura, mu ce Allahu akbar,
Akbar.
Amma ba mu lura. Wala yudraku bi hasatin, abubuwan da ya mun wanda da su ne muke kamar tabawa da ji da kamshi da gani da duk wannan abubuwan, shi Allah subhanahu wataala ba irin su ba ne gare shi, kuma ba a iya gane shi da su, tunda mu iya ilimin mu da abubuwan da aka yi mu don mu samu ilimi da su ne. Ma'ana in gani da idanuna sai in samu ilimi, sai in gane wani abin kaza ne, ko in ji kamshin abin sai in gane wani ga irin kamshin shi, In ɗanɗana abin sai in ji ga yadda abin yake, in ji sautin shi, in ji abin kaɗan shi, sai in gane yaya yake. Irin wannan abubuwan su ne aka yi mamu. Allah ya yi mu su ne dan da su ne za mu zanki ci gaba da ilimi yana ƙaruwa namu. Amma shi Allah subhanahu wataala shi ba haka yake ba. Jin shi ba irin namu ba ne, ganin mu ba irin nashi ba ne, abubuwan mu duk ba irin nashi ba ne. Sannan wala yudraku bi hasatin wala yuqasu bi shay. Shi ba aka manta shi da komai.
Na'am. Da komai.
Kamar yadda yake cewa da kanshi laysa kamithlihi shay. Fa qala ar-rajul, an wannan an mai bayanin sai me yake cewa? Fa idan innahu la shay.
Na'am.
Iya abin da ya fahimta kenan. Kenan shi ba komai ba ne. Idan lam yudrak bi hasatin min al-hawas, kenan ba a iya gane shi da abubuwan da wannan muke gane abubuwa, ba mu iya gane shi da shi.
Na'am.
Fa qala Abul Hasan, sai Imam Rida alaihi salam yake cewa wailak, kai canka, lamma ajazat hawasuka an idrakihi ankarta rububiyyata. Yace kai yanzu dan ka koma ma jikin ka gani baka iya gane shi da tabawarka da ɗanɗananka da jin kamshinka ko ganinka ko kuma jinka da abin da ya kama da wannan, shikenan sai ka ce baya nan, ko shi ba komai ba ne kenan.
Baya nan.
Shi kenan da ka ce ba komai kenan kana son ka ce ba ko baya nan kawai.
Shikenan.
Wani abu ne muke bauta ma wanda baya nan, wanda shi asalin ya yi mu kuma ka ce ba baya nan. Imam Rida ya ce wailak wa nahnu idza bambancin wanda ya san Allah subhanahu wa ta'ala da wanda bai san Allah ba.
Bai sani ba. Na'am.
Shi wanda ya ga da wannan abubuwan da aka yi mishi wannan wanda ba su kai ba su kawo ba, da ya ji bai iya gane Allah sai ce babu shi, wahala ce kawai kuke yi. Alhali wanda yake ya san ƙudura ta Allah yadda ya yi ni, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala mabuwayi ne akan komai. Tunda ni na san ba ni ne kaina ba, to wannan wanda yi ni qat'an babu shakka tun da na kasa gane shi da wannan abubuwan nawa, a nan me zai faruwa? Wa nahnu idza ajazat hawasuna an idrake ayqanna annahu rabbuna bi khilafi shay'in min al-ashiya. Inji Imam Rida, mu a lokacin da wannan abubuwan suka kasa gane shi, a nan ne ma muke gane cewa ai lalle haka ya kamata ya kasance Allah. Allah da muke nema haka ya kamata ya kasance. Amma in ya kasance muna iya gane shi da wannan taɓawa tamu ko kuma wani ɗanɗanon mu ko abin da ko ganin mu, kaga kenan wannan ba shine Allah da muke nema ba, ba shine Allah da yi mu ba haƙiƙanin Allah.
Ko gani.
Saboda shi ya kamata ya zama ya saba ma abin da duk muka sani cikin abubuwa. Ya kamata ya saba ma duk wani abin da muka sani na halitta ya kamata ya saba ma haka nan.
Na daga halitta.
Saboda Allah mabuwayi ne akan komai, ya fi komai, shi ya halicci komai, shi ya halicci lokaci da zamani. Wannan da'irar duniya da muke ciki a nan ne zai yi ta, ya yi ta, ya ƙayyada ta da wannan zamanin lokaci, ya yi ta kuma da wuri, wurin da yi ta ga yanda yi ta, tana kusa da rana tana juya, rana ita ma tana juya kusa da ita. Haka ya yi ta, ya tsara su. Kenan shi qat'an yana daban da wannan zamanin, wannan ƙayyadadden abin da yi mu ya samu ciki, shi baya ciki. Shi yana kewaye da wurin, shi ya san duk abin da ke ciki. Kuma yana kaifa ahata bi kulli shay, ya ne Allah yake kewaye da komai. In ya kasance shi can ciki yake yana ƙayyade da abin, ya za mu ce kuma ya kewaye komai? To mu mun san Allah subhanahu wataala yana kewaye, ahata bi kulli shay'in ilma, kamar da shi da kanshi ya faɗa haka, ahata bi kulli shay'in, kulli shay da ka sani, tunda shi yayi shay din.
Na'am.
Kenan ya san wannan shay din duka, tunda ya san shi. Kaga kenan mu da ƴan abubuwan da ya mamu wanda da su ne abubuwan makaman da ya mamu na neman ilimi, ba mu iya mu gane shi haƙiƙanin shi, ba mu iya mu gane, illa iyaka kawai da mun kasa mu san cewa shi ne Allah ɗin. Shi yasa za ka sami abubuwan shi da ya tashi, in ya tashi wani lokacin zai yi su kawai kun fa yakun, saboda mu ya nuna mu cewa shi a wurin shi wannan abubuwa ba komai ba ne. Shi yasa mutane misalsalai ga sanan suna faruwa ai, wanda suke shiga cikin yanayi na gaibuba, irin sun shiga koma suke cewa ko kuma sun shiga cikin abin nan. Zaka same su Allah yana guda musu lokaci ɗaya sun fita daga cikin zamani da alhali kuma wannan lokaci suna kallon abubuwan da ke faruwa. Ana iya gwada musu ma abin da ya wuce lokaci ɗaya, kuma a gwada musu abin da yake yana faruwa yanzu, abin da ya gabata da abin da yake cikin yanzu, da kuma wani za a gwada mai abubuwan da zai iya faruwa nan gaba. Saboda mi? Saboda Yanzu ya fita daga zamani, ya fita daga cikin wannan dunkulen zaman da muke ciki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin shi.
Na'am.
Wannan misalsalai ne gashi nan mutane suna isa koma su gani. Akwai wanda sun sha shiga cikin irin wannan yanayi, kuma wasu sun samu bakin magana suna sun faɗa. Saboda haka wannan misalsalai ne duka wanda ya kamata su ƙara ƙarraba mu, su kusantar da mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala ga irin yadda ya tsara rayuwar shi kuma yake son mu kai gare ta, don mu gane muhimmancin halittar da ya mamu, kuma mu gane muhimmancin hadafin da ya halicce mu saboda shi, shine wannan addini din. A taƙaice, aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu a wannan duniya don mu yi shine mi? Addini. Kar mu manta da wannan.
Na'am.
Aikin da aka aiko mu mu zo mu yi, mu san shi, mu yi shi da kyau, shine addini.
Gashi dai lokacin namu dai bai fi saura ma minti 1 ba.
To shikenan.
Ita ruwaya ɗin gashi nan.
Riwayan ma akwai saura, ba mu ida ba mu ida ta ba.
Na'am, ba mu gama ta ba.
Ba mu san za mu ƙara ko kuma mu ƙara kafin sauran cikin minti 2 ɗin.
Na'am.
Qala ar-rajulu, sai shi wannan mutum yake cewa, to fa akhbirni mata kana, ka sanar da ni yaushe ya kasance. Duk wannan tambayoyin zaka same shi tambayoyi ne wanda suna yawan zaman mu.
Da yake na'am.
Mafi yawa mutane suna tambaya, to suna jin nauyi masu tambaya, ganin suke kamar kafirci da suka yi. To ga zindiƙ yana tambaya, ga amsar da yake ji kuma ana ba shi amsa.
Gashi nan kuma ana ta bashi amsa.
Sai ke cewa to yaushe ya kasance? Qala Abul Hasan, sai Imam Rida yake cewa kai ka bani labari, akhbirni mata lam yakun.
Na'am. Yaushe ne bai kasance ba.
Yaushe ne bai kasance ba? Fa ukhbiruka mata kana. Kai ba yanzu kana tambaya ba yaushe ne ya kasance? To kai ka bani labarin yaushe ne bai kasance ba, sai in baka labarin yaushe ne ya kasance.
Na'am.
Qala ar-rajulu, to fa ma dalilu alaihi? To me yake nuna mu da yake nuna mana shi? Me zai nuna mana shi? Ina neman shi in san shi. Faqal Abul Hasan al-Imam Rida alaihi salam, inni lamma nazartu ila jasadi. Yau ki bashi misali, ki cewa ni lokacin na kalli jikina, gaɓuɓɓuwan jikina, walam yumkinni fihi ziyadatan wala nuqsan fil ardi wat tuli wa daf'il makarih anhu wa jarri al manfa'ati ilayhi, alimtu anna li hadha al bunyan baniyan.
Jikina. Na'am.
فأقررت به مع ما أرى من دوران الفلك بقدرته وإنشاء السحاب وتصريف الرياح ومجرى الشمس والقمر والنجوم وغير ذلك من الآيات العجيبات المبينات.
Na'am. Da ya lissafo masa.
Yake cewa lokacin da ni na kalli gaɓuɓuwan jikina na gani babu ƙari, yadda yi ni gani da a tsare, babu ƙari babu ragi.
Cikina. To a karamakallah.
Wasu lokacin kwararre abu ga kenan.
Lokacin da yayi kuma har dai mun ƙara.
To babu damuwa.
Sai ya zamto idan mu dawo sai ya zamto mun fara ƙara shewa, sai ya zamto an buɗe layin waya ina ƙaƙa zai.
In mun dawo in to shi kenan. Allah ta'ala ya ba mu iko.
To masu kallon masu girma, muna fata idan muka dawo daga wannan hutun lokaci za ku shigo shi cikin filin namu tare da ba da amsan tambayar da ainihin malam ya muku insha Allah. To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za a ɗan dakace mu har malam ya gama karanto mana wannan hadisi ɗin, sai ya zamto mun buɗe layi insha Allah. Karamakallah, za ku iya ci gaba da karanto.
Na'am, insha Allah. To wannan riwaya mun ji yadda wannan zindiƙi sai ya tambaya ya ne Allah subhanahu wa ta'ala yake, ko kuma meye dalilin da zai iya nuna mamu mu san wane ne Allah, abin da zai kai mu gare shi mu san shi.
Na'am.
Shine sai Imam Rida ya maido shi ga kan shi, sa ake cewa man arrafa nafsahu mi faqad Arafa rabba.
Faqad arrafa.
Man arifa nafsahu, ko wanda mana ya san kanshi, to hakika zai san Allah. Saboda mi? Saboda idan ka koma ga kanka ka ga tsarin da kake, babu ƙari babu ragi, bai yi mutum lankwashe ba wani karkace ko kuma wani abin ga wata halitta, idanu ka ga guda wani can wurin, wani abin ga wasu haƙori ka tsinci haƙori can misali ga wata gaba ta jiki can wurin hakan ga sanan dai.
Haka, na'am. Ko na'am. Na'am.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mu ga yadda tsari, yadda yanka idanu komi.
Shakali mai kyau. Na'am. Hanci, baki.
Komi, hanci, baki da kunnuwa da hannuwa da ƙahuwa, komi. Ko da zaka samu wasu suna ɗan abin ga sun samu waɗannan matsala, zaka samu aksarin mutane ba haka suke ba.
Haka ne.
Kawai dai wata halitta ce, wani abu yana faruwa. Kamar misali, kana iya samun ɗan adam wani wanda ya ɗan samu wani ɗan naqs, amma aksarin mutane cikin duniya ne suke salim, suna cikin salama, suna cikin Kyakkyawan tsari Allah subhanahu wataala ya halicce su.
Salim.
Shi yasa ke cewa in na kalli kaina, kai ma ka kalli kanka, za ka ga cewa babu ƙari babu ragi a cikin al'amuran halittar mu.
Halittanmu. Na'am.
Sannan kuma ga Allah subhanahu wataala yadda yake kare mu, za mu gani yana kare mu daga cikin bala'o'i kala-kala. Wanda wannan ma wata tambaya tana zuwa cewa akwai irin girgizar ƙasa, tufan da sauransu suna zuwa.
Girgizan ƙasa, tsunami, na'am.
To nan iskalin akwai inda suka ba da jawabi kan shi. Imam Rida da a'imma alaihi wasallam, musamman irin Ja'far Sadiq, akwai inda ya ba da amsa kan wannan. To sai ke cewa za ka same mu ga mu cikin tsari, kuma Allah yana kare mu, yana tsare da mu. Sannan kuma yana jawo duk wani abin da zai ƙarar da mu, wani manfa'a wanda zai taimake mu. To daga nan duk wannan sai na fahimci cewa akwai wanda ya waga halitta. Dibar da nike, ka duba yadda kake, wanda masu kallon mu da sauran, ka duba yadda suke. Kowa wannan yana nuna mun akwai wanda ya wanga halitta ko?
Na'am.
To tunda akwai ta, ita ya kamata ta kai mu ga Allah. Mu kalle ta kadai sai mu gane kai lalle tabarakallahu ahsanul khaliqin. Daga nan kuma in ma na kasa ganewa, in kalli yadda duniya ka take juyawa. Wannan duniya da rana da wata da tauraru da yanayin sanyi da zafi da sauransu.
Sanyi, zafi.
Duka wannan abubuwan da suke tafiya akan tsari, duka wannan bai nuna mun cewa akwai wanda yi ta.
Ba canzawa kuma.
Kaga shi ma wannan zai kai ni ga Allah. To duka wannan da in gadi kuma diba hadari zai zo ya faru, ai mai shibka abubuwa su fito ga. Duka wannan abubuwan wa yake yin su? Sannan iska da yake kewaye a kowane lokaci ga yana, waye shi? Babu wani wanda yau da a ce wani wanda akwai wani wanda yi shi, da mun shi ya ƙara mashi kuɗi, ya ce yau kai kun ta sha ƙashi da yawa, yau ya kamata a ce.
Na'am.
Amma da yake babu wanda ya shi, wa isa ma ya riƙe shi ya ce sai ya ga dama ya saki mutane su abin ga. Babu wanda ya iya haka nan. Sannan rana ga makanta yadda take kewaya da wata yadda suke kewaya kullum cikin tsari. Kai duk wannan abun bai isa mutum ya zama mai hankali ba.
Na'am.
Ya ce da sauran abubuwa wanda a ayoyi ne ga sunan na ban mamaki. Ayati ne mu ajibat wal almubayyinat. Ya ce to alimtu anna li hadha muqaddiran wa munshi'an.
Na'am.
Haƙiƙa wannan ya nuna mun cewa akwai wanda ya ƙaddara wa halitta, akwai wanda ya yi ta, akwai wanda ya tsara ta, akwai wanda ya ƙirƙire ta, munshi'an wanda ya ƙirƙire ta. To haka wannan abubuwa ne duka wanda shi Allah subhanahu wataala haka yake son mu tsaya mu kalli wannan. Kan mu kalli abin da ya fi ƙarfin mu, ya fi ƙarfin tunanin mu. Saboda mu ce haƙiƙanin shi muke son mu gane, haƙiƙatu kunhihi subhanahu wataala ba mu iya mu kai. Saboda ƙwaƙwalwan mu da ya yi mu, shi ya mamu ita wa. To yaushe za mu ce da ita mu iya gane haƙiƙanin shi? Yana da wahala.
Na'am.
Shi yasa wannan addinin da yake son mu yi, iya abin da yake son mu, duk iya abin da muke shi ce zan ba ku ilimi, zan sanar da ku, amma ku sani wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
La qalila.
Duk abin da za mu yi ta yi, mu yi, mu buga can, mu buga can, ba abin ga za mu ta yi ba. Duniyar wata za mu ta yi, ko duniyoyin za mu ta yi na ina ne, iya ilimin da za mu samu wanda ya ƙaddara shi kaɗai za mu samu, shi ne za mu iya samu. Saboda haka nan mu sani cewa wannan rayuwar da muke ciki, asalin abin da ya samu ka zo ta, kuma ga abin da ya kamata mu kai gare shi, amsoshi tambayoyin duk da ke gare mu, me yasa muka zo, daga ina muke, yanzu me yasa muka zo, ina za mu tafi, duka tana cikin addini.
Kuma ina za mu je?
Wannan kenan. Musamman akwai saƙo sai ku karanta.
To na insha Allah.
In kuma akwai kira kuma
Muna fata masu su ainihin shigowa, masu ba da gudunmuwansu su ma a cikin fili ɗin yanzu insha Allah za su zanto sun shigo mana fili ɗin.
To ba laifi insha Allah.
Mu fara da tambayan wani malami na ta WhatsApp wanda yake cewa salam malam, ita addu'ar makarimul akhlaq ɗin yaushe ne ake so a dinga karanta ta?
Na'am.
Sannan kuma ya ce malam dan Allah a taimaka min da addu'a a Ramadan ɗin nan don samun gyaruwar ɗabi'a da barin saɓon Allah ta'ala. Wannan shine tambayan shi.
Addu'a, wata malam, addu'ar da za mu yi ta yi ƙoƙari mun saba da ita. Ƙananan addu'o'i wanda muke gani muna raina su kamar ƙanana ne sosai.
Na'am.
Kamar istighfar, mun sha magana kan shi. Kamar istighfari. Istighfari wani abu ne wanda kawai kaga bai wuce ka ce astaghfirullah cikin sauƙi, ba wani wahala ne da shi ba. Amma abin da yake buɗewa na ƙofofin rahama gabawa yana da yawa.
Allah ma subhanahu wa ta'ala da ya faɗa cikin suratu Nuh, me yake cewa? Yursilis sama alaikum midrara. In dai kuna yi istighfari, yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Ha? Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da yake ba mu suna da yawa. Muna samun kusanci gare shi saboda mun nemi afuwar shi. Sai ga duk laifin da ya mamu da muka mishi kai, Allah subhanahu wa ta'ala ya mamu afuwa, sai mu samu kusanci zuwa gare shi. Amma inda ba mai istighfari, abin da zai kai mu gare shi yana da wahala. Sai kaga mun kasa yin ko karatun Qur'ani. Kaga cikin watan Ramadan ana son mutum yin karatun Qur'ani. To rashin baka istighfari, sai ka Qur'ani ma baka iya buɗewa. Wannan kenan. Ita kuma du'a wa makarimul akhlaq, ita ma kamar sauran addu'o'i ne. Duk lokacin da mutum ya samu yana da nutsuwa, an fi son lokacin da ka ji kana da nutsuwa ka karanta addu'a. Ba lokacin da kake cike da rigingimu, misali kana fama da gajiya.
Na'am, kamar muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ma da ya
Akaramakallah, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Lafiya lau, Alhaji Abu da na gaishe.
To Malam Habu, barkanmu da wannan lokaci. Ya shirye-shiryen shiga azumi kuma ya ayyuka?
Yawa, malam, Wallahi alhamdulillah, ma nan ma ta shirye wallahi. Da fatan Allah shi gwada mana azumi lafiya.
To masha Allah, ya sanya muna daga cikin yantattu. Na'am.
Amin, ina gaida Malam Ibrahim Awal, Allah saka mai da alheri.
To insha Allah, malam yana amsawa.
Amsa sosai.
Lalle wannan gidan TV shirye yake da ganin al'ummar nan ta Annabi Muhammad sallallahu
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Da yan uwa mabiya Ahlul Bait da yan uwa mu Ahlus sunna da sauran yan uwa musulmi, da mu ba mu da biyar ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Na'am.
To wannan
Sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda a addini ba kura, kowa ya yi aiki nan duniya da mutum aiki ne.
Na'am.
Ba a hukunci a lahira.
Haka ne.
To lalle ma da ya na al'umman nan dangane da al'amarin neman ilimi. Wato wani abin da ke mamaki ga mutane gare mu mutane.
Na'am.
Za mu ga neman lafiya ana iya zuwa hawaii a nemo da mutum da lafiya yana iya zuwa asibiti ya ba da kuɗinsa, ya ba da lokacin.
Haka ne.
Sun ɗaya ya samu lafiyar da ke damun ko kafa ko jiki. To haka shi ma ruhi yana da buƙatar shi ma magani.
Gaskiya ne.
Maganin zuwa makaranta a yi karatu.
Haka ne.
Wallahi malam, wannan ma daidai yake da wani lokacin da mutum na ta kawo da yana wani abu na addini amma ba ilimi. Saboda haka kuma ba akwai matsala ba ilimi. Don haka malam muna godiya. Allah ya saka da alheri malam, Allah ya saka muku da alheri.
To amin summa amin.
A yi ƙara kira ga al'umma musulmi dole dogaro da dabara ba ilimi, a nemi ilimi, muna godiya.
To insha Allah.
Saka da alheri.
To Malam Alhaji Habu Talata Mafara, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Malam, kafin wani ya ƙara shigo, muna da saƙo a nan. Yake cewa salon Alwilaya TV Hausa, yan Fatimiyya Group suna gaishe da mai gabatarwa tare da babban bako mai jawabi. To gashi muna da bako. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barkamu da wannan lokaci.
Hassan Hassan ne daga Ghana.
To Malam Alhassan Hassan, barkamu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Muna gaishe da malam.
Alhamdulillah.
Muna lafiya, muna gaishe da malam ƙwarai da gaske.
Ya yan Fatimiyya Group, fatan suna lafiya.
Jafariya kuma waya gaishe da malam ƙwarai da gaske.
Na'am, Jafariya. Na'am, to masha Allah, mu ma muna amsawa.
Salamu alaikum.
Malam yana amsawa.
A gaishe muna da malaman duka.
To insha Allah, insha Allah za su je, kuma mu ma muna amsawa, kuma shi ma malam yana amsawa. To amma kamar masu kallon mu sun manta da tambayan da malam ya yi na cewa me yasa shi mai ilimi baya so, ko kuma idan jahili ya yabe shi yakan zanto baya jin daɗi ko haka na'am, yana shiga cikin damuwa.
Yana shiga cikin damuwa ba takura.
Malam kamar ya cillo wannan tambaya ɗin. Muna fata masu kallon mu za su ba da amsa ita tambaya ɗin. Yake cewa yana gaishe da ku Malam Muhammad Awal, shi wannan mai magana mai jawabi a Sheikh Muhammad Awal, muna godiya da wannan bahasi, Allah ya karo hasken makarantar. Sako daga Gambo Buhari Fatimiyya Dutsen Ma. Sai kuma shi ma wannan, ok, na'am, shi ne wanda muka karanta ina tunanin. Na'am, sai ga shi ma wani yake cewa salamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, ya ba mu Dama aiki da karantarwa, amma dai bai faɗa sunan shi ba. Malam, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Ina ganin waɗannan su ne saƙon wanda muke da shi a yanzu haka kenan. Muna fatan za ku ci gaba da bayani, malam, kafin mu ƙara samun wani sabon.
To tambayar da muka bari ko?
Na'am.
Ban san ba za mu bar su ne su yi tsokaci kanta ko kuma za mu ba da amsa ko kuma sai cikin shiri na gaba sai a ba da amsa.
Na'am.
Ba mu sani ba. Amma dai mu maimaita musu su ji.
A duk yadda kuka yi. Na'am, akwai waya to yanzu.
Kenan. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Akaramakallah, barkanmu da wannan lokaci, kun dawo kenan.
Eh, malam, mai sabon tambayar nan.
Assalamu alaikum.
Tambaya mai sabon tambayar na malam.
Tambayar shi ne, malam yana tambaya ne me yasa masu ilimi idan ma'ana wani jahili daga cikin jahilai, ma'ana marasa ilimi wanda ba san menene ilimi ba, suna yaban su akan wani aikinsu ko kuma dai wani abun nan ɗinsu na karatunsu, su masu ilimi ɗin ba su jin daɗi saboda jahili ne yaka yabe su, ba wani malami ɗan uwansu ba.
Na'am.
Menene yasa dalilin shi da malamin baya jin daɗin hakan, ma'ana yake shiga damuwa idan jahili yaka yabe shi misali?
Na'am. Yawa mana, idan mutum ya yi aiki,
Na'am.
to wanda ya fi shi tana aiki ne ya kamata ya duba mashi aikin sai ya ba shi.
Na'am. Ba wanda bai san aiki ba.
Duk sanda mutum yake sa a duba masa wani aiki.
Na'am.
Yawa, duk sanda mutum ya yi wani aiki ko ɗinki ne ko wani abu yake kai da wanda ya fi shi. Sai ya duba ya gani, shi ne ya gane ina yake da gyara, ina ne ba yake da gyara, ina ya yi da.
Na'am. Na'am.
To amma shi wanda yake jahili, kaga ina an yi mashi da abin da mashi sai dai rayuwarsa.
Na'am.
Ba addini aka yi ma daidai, aka yi ma daidai.
Na'am. Na'am.
Saboda ka dole malamin da yake da ilimin addini idan jahili ne zai ce da daɗi. Domin jahili shi sai an yi abin da ya yi ma rayuwarsa daɗi.
Na'am.
To sannan zai yi ba in aka bayar ra'ayinsa aka yi addini to ba zai daɗi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ni ya fahimta ta ne ba ina ganin abin da yake gaskiya ne. Allah ina godiya a ɗan lafiya, Allah ya saka da alheri.
Na'am. To insha Allah muna godiya a Malam Habu da wannan ƙoƙari kuma da wannan mudakala taku, Allah saka da alkhairi. To dai a karamakallah mun samu wanda ya ba da amsa guda ɗaya kuma kun ji sai ya zamto kun yi abun nan da amsa ɗin.
To, eh, na ji, na ji amsar shi. Sosai ya yi ƙoƙari gaskiya cikin ba da amsa. Sosai ya yi ƙoƙari kuma tambaya kenan, sai mun maimaita ta kenan.
Na'am.
Mu ƙara maimaita su ƙara ji.
Na ku ƙara maimaita domin a ƙara.
Yauwa, kaman yadda muka ba da labarin shi wannan yau Aflaton yadda aka yabe shi sai ya ji ya shiga damuwa.
Shi wannan Aflatun. Na'am.
Duk da cewa ba wai kowane malami ne ke shiga damuwa ba, amma dai asalin mafi yawan malamai in wani jahili ne ya yabe su to za su ji, za su koma ma kansu ne su ji wani abu.
Na'am. Na'am.
To su abin ga to wannan me yasa suke haka nan? Me yasa malami zai ji ya takuru ko ya shiga damuwa?
Damuwa. Na'am.
Kamar da dai shi ɗan uwa ya ba da amsa cewa ga malami ya kamata ɗan uwansu ko wanda ke sama gare su ya
Na'am.
yabi aikinsu ba wanda ke ji.
Ba shi wanda bai san komai ba.
Yauwa, to shi wanda bai san komai ba idan ya yi haka nan kamar mene ne ya yi? Shi ne asalin abu. Mene ne ya yi kenan? Ya yi, eh, sai ya zo ya yi haka nan.
Ok, shi wanda bai san komai ɗin ba sai ya zo. Na'am. Shin ya yi abu mai kyau ko ba mai kyau ba? Shine abin da kuke so ku sani?
Yauwa. Shi abu ne mai kyau ne ya yi.
Na'am. Shi na yabo?
Yabo abu ne mai kyau.
Na'am.
Asalin yabo abu ne mai kyau.
Na'am.
Amma ya fito daga wanda shi jahili ne, shi ya ne abin yake.
Bakin
Yabo abu ne mai kyau. Ka yabi mutum musamman kamar yadda ko Hausa ma suna faɗi. Suna cewa yabon gwani ya zama dole ko?
ya zama dole. Na'am.
To yabon abu ne mai kyau. Sai dai shin ga kowane baki ya kamata yabon ya fito?
Ko kuma an keɓance bakin da ya kamata.
Ko kuma akwai wanda ya kamata yabon ya fito? Kamar yadda ya faɗa shi ma amsa shi sosai tana da ƙarfi.
Na'am.
Cewa malami idan ya yabi malami, musamman malamin da ke sama ga wani, idan ya yabi wanda yake ƙasa gare shi, kaga a wannan lokacin ne shi wanda yake ƙasa gare shi zai fahimci cewa lalle abin da ya yi abu ne mai kyau.
Na'am.
Ko abu mustawa shi ta ilimi ta nuna cewa yauwa, yana nan gaba da hidima ga al'umman nan, yana nan gaba ƙoƙari kenan cikin wanga addini ko cikin wannan fagen na ilimi, yana nan gaba da hidima.
Na'am. Ya ɗan fara taka wata mustawa. Na'am. Na'am.
Amma in ya kasance wanda yake ƙasa gare shi ne ya yabe shi, to shi kuma shi ne kamar me yasa zai zama shi malamin zai takura? Na'am, in malami ne na sama gare shi ko ɗan uwan shi ya ba shi, Zai ji daɗi. To kuma na ƙasa gare shi idan yi ba shi, me yasa ba me yasa ba zai ji daɗi ba shi ma?
Me yasa ba zai ji daɗi ba?
Shi ne tambayar da ke gare mu. To asalin dai daidai tana yawan ba da amsa kai tsaye.
Na'am.
Sun tana taya mutane abin ga. Amsa ita ce, shi malamin da aka yaba, muna ƙarshen lokaci ne saboda haka mu ba da amsa kan bar mutane cikin shubha.
Na'am.
Malamin da duk aka yabe shi, in dai jahili ne, to damuwar da zai shiga shi ne zai koma ma ayyukan shi ne, yana cikin jin tsoron cewa yaya aka yi har ya yi wani aiki irin wanda ya daidai da mustawar jahilin da har shi a wurin shi abin ne mai kyau. Ka gane?
Na'am.
Shi malami ya kamata abubuwan da yake yi, faɗar da yake yi, wa'azozin da yake yi, maganganun da yake yi, masu ilimi, masu ganewa, masu fahimta su ya kamata su gane. Wanda shi bai da wata musta ta karatu, idan har ya gane, to mustawan malamin kenan ya sauko da ita ƙasa ƙwarai. Kenan ya yi wani abu wanda shi malamin zai koma ma kanshi ya ga cewa kuskure ne, ya yi wani kuskure cikin rayuwar shi ta yadda har jahili yana yaban shi. In janibin akhlaq ne, mu'amala ne, to ya yi wani abu wanda ya burge malami, alhali bai kamata ba, ya burge jahili, bai kamata ba shi a matsayin shi.
Jahili.
Duk cewa suna cewa malamai a nan wurin mustawa ta ilimi, idan sun zo suna magana ta ilimi, in sun zo suna magana ta ilimi, akwai lokacin da za su ɗaga mustawa ba kowa ke ganewa ba.
Haka ne. Akwai lokacin da kuma kowa zai iya
Za su saukowa kuma suna son kowa ya gane.
Na'am.
Amma su irin malaman falasifa, musamman Aflatun da muka ba da misalin su, wanda su cikin falsafa sun yi ƙarfi har ka janibin ƙwaƙwalwa.
Ƙwaƙwalwa ce. Aƙaliyat.
Aqliyat. To in suka samu wani ya yabe su, musamman malamai mafi yawa wancan lokacin malamai za ka same su aqliyat suna ba su ƙarfi sosai. To idan wani ya yabe su, za su ga cewa kenan mustawa ta karatu kenan kamar yanzu sun rage ƙoƙarin da suke yi na karatu. Mustawa ta tsaya yanzu har sun kai jahilai sun taso sun cimmo musu.
Kowa ma yana ma fahimtar shi.
Kowa ma yana fahimtar su, su kuma sun tsaya har yanzu darajar su ta karatu ba ta tafi sama ba. Ya kamata a ce kullum su ci gaba da karatu, mustawa ta karatu ta ilimi ta yi sama. Kun fahimta?
Na'am.
Waɗanda suke ƙasa gare su suna tasowa ne tare da su. Su kafin suke tara su sun tafi ne. Bai kamata ba a ce suna nan har sai jahili ya fara zuwa ya same su, ya fara fahimtar su. Daga nan inda ya fara fahimtar su ɗin da inda nan suka tsaya, to akwai matsala. Duniya ma ce gaba ɗaya ta malamai in har suka yi tsaya cik ba su nan ga ci gaba, za ka samu al'ummar da suke a kanta iya ilimin su kenan, iya ci gaban su kenan. In ƙere-ƙere ne, in ma me, sai ka samu sun tsaya daga nan wurin. Wanda malaman su suka ci gaba da bincike da abin ga da ba'asi da ci gaba, ba su bari jahilai suna cin musu.
Bahasi da bincike.
An lura, za ka samu ci gaban su ya haifi kowane ƙasashe.
Na'am.
Shi yasa haka ake so ya kasance malamai mustawarsu ta ilimi ko lokaci tana tafiya sama ne. Ba wai su bari ba hatta waɗanda da ake tsammanin jahilai ne yanzu sun fara abin ga. Me yasa ake son haka nan? Saboda so ake jahilan su ma su zama masu ilimi. So ake su taso. Kamar da wani daga cikin malamanmu aka ce mishi karatun da yake ba kowa ke fahimta ba. Ya kamata ya sauko ƙasa ƙasa a zanke dan a zanke ganewa. Yake cewa to so me yasa waɗanda ake ma wa'azin, wanda ake karantarwa su ba su tasowa? Sai dai su ce shi malamin ya sauko. Kaga wannan kuskure ne, ya kasance ɗalibai masu neman ilimi suna son malami shi ya sauko. Ba su su yi sa'ayi ba, su ci gaba da bincike su mai da ya ɗaga su su ga cewa kai wannan ƙoƙari na malami ya kamata mu ma mu yi kamar shi ko mu fi shi. Amma su ce ai so ke ya sauko dan zaki fahimta. Kuskure ne ɗalibi ya nemi malami ya zanki mishi bayani daidai da abin gaɗin shi, kullum haka yake so a zanki tafiya.
Wato shi ma ya kamata kullum ya dinga.
To shi yasa nan kira magana da masu neman a yi ƙoƙari a ƙirƙiri wuraren karatu. Wannan abu ne mai muhimmanci. In ba a yin haka nan, ilimi yana rage darajar shi, yana rage launin shi na ilimi. Ya kamata ilimi ya kasance ko ina ana yin shi ta yadda duk wanda suke karatun ilimin kullum ƙaruwa ne, ci gaba ne suke yi. Ba za a tsaya wuri guda ba ne cik ko kuma ma a ai ƙasa. Man sawwa yawmahumi fa huwa maghbun.
Na'am.
Wanda duk ranukan shi guda biyu suka yi daidai da juna, To wannan ya cuci rayuwar shi. Bai kamata ba ranakun mutum Su zama daidai, ma'ana jiya Ta zama kamar yau.
su zamto daidai. kamar yau.
Ya kamata yau tafi jiya, Kuma gobe tafi yau.
tafi jiya. Tafi yau.
Haka ake so. Haka tafiya ya kamata ta kasance. To ta ilimi, musamman ma ta ilimi. Tunda mu Allah ya riga ya samu mu, ya halicce mu da san addini da neman addini da neman ilimi, to dole ya kasance rayuwar mu a kowane lokaci cikin neman ilimi ne muke.
Akramakallah, gashi dai lokacin namu ya yi halin shi.
Ina fatan dai amsar wannan tambayar ya gamsar ko kuma mutane sun fahimci me ake so, me muke so mu isar a nan wurin. Mutane su san muhimmancin. Kuma abun mamaki ma zaka samu a ƙasar Iran wannan misalin da muka kawo a cikin ajin ƙarshe na firamare ana karantar da yara wannan, su fahimci cewa ya kamata su tsani jahilci, ya kamata su bunƙasa zuwa neman ilimi, su so ilimi. Ko da wani jahili ya yabe su, to su yi ƙoƙarin su ce kai, ya kamata mu ƙara karatu, Mu ci gaba da karatu.
mu ci gaba.
Ya kamata abin da muka yi yanzu kamar mun fara abin ga har wanda muke gani da mun fi su ilimi yanzu sun fara fahimta mu, to ya kamata mu ɗaga mustawan mu. Wannan shine a taƙaice abin da ya kamata mu fahimta cikin wannan tambaya ɗin da muka bayar.
To insha Allah.
To, kun ce lokaci ya kawo ƙarshen shi.
Muna fata su masu sauraro kuma sun fahimta. Idan ma mutum bai gama ganewa ba, insha Allah zuwa sati mai zuwa sai ya zamto ya mana tambaya insha Allah. To akramakallah, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara hazaƙa insha Allah.
Muna fatan Allah ya saka mu baki ɗaya tare da ku.
To insha Allah, a madadin shi babban malamin namu wanda yake shayar da mu da ni wanda nake jagorantar shiri ɗin, Yahaya Yusuf Saminaka, muke yi muku ban kwana tare da fatan mu tara da ku a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.